Na biyar. Bismillahirrahmanirrahim. A hankali ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, bakin ta ɗauke da sallama cikin 'yan siriruwar muryarta. Jin shiru ba a amsa mata ba ne yasa ta shiga cikin bedroom ɗin shi. Sosai ta gigice da ganin da ta yi masa cikin mayuwacin hali. Da sauri ta ƙara sagon shi ta dafa shi ta ce a ruɗe, "Yaya, me ya same ka? Baka da lafiya ne?" Shiru ya bai ba ta amsa ba, illa rinsa idanuwansa da yayi, jikinsa na rawa. Zahra gigicewa ta ta kamo shi jikinta tana girgiza shi tana kuka. Hijabinta ta cire sannan ta fara ƙoƙarin miƙar da shi. "Yaya, ka tashi dan Allah, please ka miƙe." Da ƙyar da taimakonsa ta miƙar da shi ya faɗa kan gadon da riƙe take da shi, tare suka faɗa ita a samansa. Limshe ido Hamma ta yi sakamakon bobs ɗin Zahra da ke tokare da kirjinsa, yayin da joystick ɗin shi ta shige tsakanin cinyoyinta. Wani irin daɗi ya ji mara misaltuwa. Zahra ko ba ta yi ƙoƙarin sauka a jikin nashi ba, tallabo fuskar shi ta yi tana kuka ta ce, "Yaya, me ya same ka? Dan Allah kar ka mutu yaya, ka kira momi a wayar ka kaji." Dan jujjuyar da take a jikinsa sosai ya fara samun sa'ida a jikinsa, domin abin da ya daure masa marar ya fara bata. A hankali ya buɗe ido ya kalle ta, da kyar ya ce, "Ciki na ke ciwo Zahara, amma yanzu da sauƙi," ya faɗi yana cije leɓensa. Yunkurawa ta za ta sauka a jikinsa, da sauri ya riƙe ta ya ce, "Ina za ki kuma Zahara? Ruwa zan kawo maka sha," ta faɗi cikin tausayawa. Mai da ita ya jikin nasa ya ce, "Maza kwanta ki yi bacci, na samu sauƙi. An jima kya bani ruwan." Kwantar da kanta ya a ƙirjin shi ba tare da ya ce mata komai ba. Hannu ya maida ya tallafe ta da kyau don sosai yake samun natsuwa. Zahara ko wani yanayi ta tsinci kanta a ciki sakamakon jinta da take a jikinsa, sosai yanayin ke mata daɗi, don haka ƙara shigewa take jikin nasa tana ta zungure mai sandar girma ba tare da ta sani ba. Bata jima ba ko bacci yayi gaba da ita. Shi ko Hamma sai da aka jima sannan ya samu ya fitar da abin da ke damunsa. Har wani gurnani yake, ya jima yana mai da numfashi kamin ya samu kuzarin miƙewa. A hankali ya kwantar da ita, sannan ya shige toilet ya tsarkake kansa. Ya sako rigar wanka ya zo ya sauya wasu kayan ya sallah, sannan ya wuce falo ya kwanta akan doguwar kujera. Ba su farka ba sai 11 na safe. Zahra ba tare da tunanin komai ba ta fito daga bathroom ɗin shi, a falo ta same shi, shi ma tashin shi kenan. Murmushi ta yi masa, shi ma ya mayar mata. Ta ce, "Yaya, ya jikin naka? Na ji sauƙi kanwata, ya kuka?" Murmushi ta yi ta juya ta fice daga ɗakin zuwa nata. Bayan ta yabi da kallo cike da mamakin cikar halitta irin tata duk da ƙarancin shekarunta. Wanka ta yi ta sako doguwar rigarta mai kyau da ta dace da zubin jikinta. Ta yi kwalliya ba mai yawa ba, abinka da mai kyau, sosai ta yi kyau. Falo ta dawo inda ta samu shi ma ya shirya, ga wasu kulolin abinci a gaban shi. Tana zuwa ta ce, "Yaya, abinci ne wannan?" Ta faɗi tana nuna kular. "To a cici, abinci ne naki ya ɓace ne?" Ya faɗi yana kare mata kallo. Sosai ta yi masa kyau. Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi gaba ta ce a shagwaɓe, "Yunwa fa nake ji ni." "To maza ki zuba ki ci kamin ulcer ta kama ki a ce ni ne." Bata ce komai ba ta ja abincin gabanta ta zuba, shi ma ta zuba masa sakaci. Hamad sai da yi sallar azahar ya fice a gidan bayan ya sha da rugun Zahra kan cewa ita ba za ta zauna ita kaɗai ba. Yana ficewa Jamil ya shigo gidan gunda aka tanada domin ijiye motoci, nan ya sa motarsa sannan ya fita ya nufi cikin gidan hankalin shi kwance, nan bai san Hamad din baya nan ba. Hamad wanda fitarsa ya hangi motar Jamil din na shiga gidan Tamiro, murmushi idan ya san Jamil bai gan shi ba kuma bai san baya gidan ba, dan haka juya kan tashi motar yayi ya koma shi ma gidan. Jamil kwankwasa ƙofar yayi, Zahra da ke zaune a falon tana kallo da saurinta ta zo buɗe ƙofar dan tunanin ta Surayya ce. Idan ta ne ya sauka kan na Jamil, wata uwar kara ta saki sannan ta fada cikin shi ta rungume shi tana kuka. Daidai lokacin Hamad ya fito daga motar sai ya karaso gurin ba tare da sun gan shi ba. Zahra wacce ta rasa inda za ta sa Jamil, shi ko sai ƙoƙarin ture ta yake, ita ko ta ki barin jikin shi, bakinta har rawa yake cikin kuka ta ce, "Ina ka shige? Nake ta neman ka a duniya babu kai. Na rasa mai taimaka min, na haɗu da wani yamin ƙaryar ya san ka, ya ce ka mutu, ƙarshe ya yi min." Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce cikin tausayawa, "Ki daina kuka, kin san bana son damuwar ki, ni tun jiya na gane ki, ban dai yi magana ba ne, na bari sai yau in na dawo ni ma na neme ki ban ganki ba, kamar zan mutu haka na ji da ban same ki ba, amma yanzu na ji daɗi tun da gashi na same ki cikin sauƙi. Sai mu ɗora daga inda muka tsaya." Bai ƙarasa faɗin abin da yake son faɗi ba, Hamad ya ɗauke shi da wani gigitaccen mari, ji kake tas. Cikin tsananin firgita Jamil ya jiyo yana kallon Hamad kamin ya yi wani abu Hamad ya cakumo shi ya buga sa da jikin bango ya fara kai masa duka yana faɗin, "Macuci, azzalumi, Allah ya tona asirinka. Dama kai ne ka haƙe mata, shine yanzu ka zagayo zaka ɗora, ka bani mamaki." Ya ci gaba da kai masa duka. Tsananin mamaki ne ya sa Jamil kasa furta komai, ya kuma kasa ƙwace kansa a hannun Hamad ɗin. Zahra cikin zafin nama.
Ta yi kanshi tana faɗin, "Yayi, me yayi maka? Ka ƙyale shi, ina ruwanka da shi?" Tana jin rigar Hamad ɗin. A fusace ya juyo kamar mayunwacin zaki ya kife ta da wani wawan mari. Take yanke ta saki fitsari sakamakon taurarin da ta gani na gilmawa a idonta. Munafuka, ke har kina da bakin magana, shi yasa kika ki faɗin wanda ya mai da ke garejin. Ashe wannan munafikin ne. To wallahi ba a gidana za ku yi bariki ba, sai dai a wani gidan. Jamil tun da Hamad ya koma kan Zahara ya zame jikinsa ya fice a gidan, ko ganin gaban shi baya yi saboda tsananin ɓacin rai. Hamad rasa abin yi yayi, kawai shigewa cikin gidan yayi ya bar ta kwance a gurin tana kuka. A falo ya zauna yana huci kamar zaki. Jiki a sanye Zahara ta miƙe ta nufi cikin falon. Yana ganin ta ya ɗauke kai, durƙusawa ta yi a gaban shi tana kuka. Cikin kukan ta ce, "Jamil ba fasiki ba ne yaya. Asali ma hannuna bai taɓa riƙewa ba sai yau. Shi ma ni ce na yi kuskuren rungume shi, na san shi ne a garin mu Falgore, inda ya nemi taimakon girko abinci saboda wani abokinsa da ke fama da cutar ulcer. Na rabu da Jamil ne ranar da 'yan ta'adda suka zo garin mu suka kashe mun innata. Inda na haɗu da abokin Jamil ɗin, sojan mai ulcer da ya keta mutunci na. Ana ruwan sama a cikin wata bukka da na shiga domin ceton rayuwata. Har baƙin mungun ya ce min Jamil ɗin ya mutu. Allah ya isa tsakanina da kai soja mai ulcer, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu azzalumi, baƙin kare wanda ba zai shiga aljanna ba." Ta ƙarasa maganar cikin matsanancin kuka. Hamad wanda ya yi tsit kamar ruwa ya ci shi jin abin da Zahra ke faɗi, wasu hawaye ne masu zafi suka zubo a fuskarsa. Zuciyar shi ce ta yi masa nauyi, da ƙyar ya ce, "Kina nufin ke ce ‘yar fillo?" "Ni ce yaya, hala ya baka labari na." Wata ajiyar zuciya ya ja sannan ya yanke jiki ya faɗi a gurin ba numfashi. Wani farin kumfa na fitowa a bakinsa kamar ya sha kuba. A gigice Zahra ta yi kanshi tana kiran sunansa, tana girgiza shi, amma ina, ko motsi baya yi. Da gudu ta gurin mai gadi ta kira shi. Ko da ya zo ya ga halin da yake ciki, wayar shi ya ciro ya kira Daddy, kasancewar yana da lambar shi. Ba jima ba Daddy ya iso da tawagarsa, hankali a tashi aka ɗauki Hamad zuwa asibiti, rai a hannun Allah. Zahra sai kuka take yi kamar ranta zai fita, dan gani take Hamad ɗinta ya mutu. Wasa-wasa tsawon sati guda kenan likitoci na tsaye kan Hamad, amma ko alamun farkowa ba shi da ita. Hankalin iyayensa da na Zahra ya yi matuƙar tashi, ko kaɗan ba su cikin natsuwa. Duk yadda Momi ta yi da Zahra kan ta koma gida ƙi ta yi, ko wanka ba ta zuwa gidan ta sai dai ta yi a asibitin a kawo mata kaya ta sauya. Ko da su Daddy suka tambaye ta me ya haddasa masa ciwon, sai ce musu ta yi faɗa suka yi da abokinsa Jamil. Sosai su Daddy suka yi mamakin afkuwar hakan a tsakaninsu. Daddy Jamil ya nema a waya don jin abin da ya haɗa su. Cikin girmamawa Jamil ya ce, "Daddy, wannan saɓani ne ya shigo da rashin fahimta da taimakon shaidan, kar ku sa kanku a ciki, mu muka yi faɗan mu kuma da kanmu za mu shirya," ya faɗi cikin girmamawa. "To amma Jamil, ga fashi abokin naka a asibiti, rai a hannun Allah. Tun ranar da kuka yi faɗan yake a soma a asibiti, baka ganin akwai buƙatar mu shigo ciki don ɗinke batakar da ta shigo tsakaninku?" "Daddy, ban san ba shi da lafiya ba, amma zan zo in duba shi, bana gari ne ni ma tun ranar ina Lagos," Jamil ya faɗi cike da tausayawa abokin nasa. Tabbas ya san Hamad farin sani masoyin shi ne na haƙiƙa. Dole zai shiga wani hali a duk ranar da ya gano gaskiya. Duk yadda ya so ya yi fushi da Hamad ɗin ba zai iya ba, saboda shi ma yana matuƙar ƙaunarsa, kuma ko shi ne hakan ta faru abin da zai yi kenan. A cikin sati na biyu ne Hamad ya farka gaba ɗaya. Ya rame, ya yi baƙi, ya fice hayyacinsa, ya zama abin tausayi. A hankali ya kai dubansa gefen da Zahara take tsaye tana share hawaye. A hankali ya mika mata hannu alamun ta zo gun shi. Ba musu ta taka a hankali ta isa gare shi. Janyo ta yi ba tare da ya ji kunyar su Momi ba, ya haɗe ta da ƙirjin shi ya rungume ta yana hawaye. Su Momi ficewa suka yi daga ɗakin saboda ya ba su kunya. Dago kanta ta ya ƙirjin shi tana share masa hawayen, ta ce cikin shagwaɓa, "Yaya, ka yi haƙuri, kar ka yi fushi da mu. Dan Allah ka samu lafiya, ba na son ganin ka baka da lafiya." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Ƙara rungume ta yi a jikinsa yana ci gaba da zubar da hawayen. Ya kasa magana. Tsawon mintuna 30 ya kwashe rungume da ita. Turo ƙofar da aka yi ne da sallama ya sa ya kai dubansa gun mai shigowar. Jamil ne. Wata matsananciyar kunya ce ta kama Hamad. Mai da kansa ya kwanta sannan ya lumshe idon sai ya juya baya. Sosai Jamil ya karanci aminin nasa, ya san kunyar shi ce ta sa yi hakan, don haka ajiye kayan hannunsa yayi sannan ya ƙara sabon shi. Cakumo rigar sai ya ce, "Dan iska mara mutunci, har da wani duka na rannan, to wallahi baka daki banza ba, zuwa ne in rama." Yana kaiwa nan shi ma shiga kirɓarsa ta yadda ya san ba zai cutar da shi ba. A galabaice Hamad ya buɗe idonsa ya haɗa hannayensa gida biyu, hawaye na bin idonsa.
Alamun tuba ga Jamil ɗin. Shi ma Jamil ɗin hawaye yake yi da zafin nama ya janyo Hamad ɗin jikin shi ya rungume shi, shi ma rungume shi, dukansu hawaye suke yi. Tsawon kwanaki 2 da farkawar Hamad aka sallame shi saboda jikin nashi ya yi sauƙi. Sai dai Zahara ita ba ta jin daɗin yanayin yayin nata saboda gaba ɗaya kunyar ta yake ji, baya son su haɗa ido. Jamil ne ya ɗauko sa a asibitin ya kawo su gida, sannan ya tafi da zamar gobe zai dawo. Suna shiga cikin falon Zahara ta ja hannun shi zuwa ɗakin shi, sai dai ita abin da bata gane ba ko ya suka haɗa ido kuka yake, ta rasa gane kan lamarin. Ɗakin shi ta kai shi sannan ta juya ta koma nata ɗakin domin ta yi wanka. Bayan duk sun yi wanka sun kimtsa ne ta je ɗakin shi ta same shi zaune ya rabka uban tagumi. Zama hannayensa ta sannan ta zauna akan kafafuwansa. Hannayenta ta sa ta sakalo wuyansa ta ce cikin shagwaba, "Yaya na, wai ko dai baka ji sauƙin ba ne?" Kallon ta yi da hawaye cike da idanuwansa ya ce, "Na ji sauƙi mana, to me yasa kake kuka?" Ta sake masa tambaya. "Tausayin kaina nake shi yasa." "To ka kwantar da hankalinka, ai ina tare da kai yayana. Kin mun alƙawarin duk sauyin yanayi ba za ki guje ni ba?" Ya tambaye ta cikin maraicewa. Dariya ta yi ta faɗa jikin shi ta ce, "Yayana kenan. To ni da na aure ka dan ina son ka, to ina zan yi? Ai muna tare har abada." Sosai ya tattaro na tsoron shi ya ce, "To shi kenan. Shi soja mai ulcer me yasa ba za ki yafe masa ba?" Ai kamar wacce iya mintsina zambar ta miƙe daga kan cinyar tashi. Hawaye na bin idanta ta ce, "Ai wannan baƙin karen har abada ba yafiya tsakanina da shi. Ni yaya, dan Allah kar ka sake min maganar shi." Ta karasa maganar cikin kuka. Janyo ta ya jiki ba kwari ta faɗa jikin shi sannan ta saki kuka mai sauti gwanin ban tausayi. Rarrashin ta ya shiga yi yana ɗan bubbuga bayanta gami da hura mata iska a kunne. Sannan a hankali ta yi shiru ta daina kukan. Suna nan zaune aka kawo musu abinci daga gurin momi. Zubo musu Zahara ta yi suka ci suna suka ƙoshi. Sannan kowa ya nufi ɗakin shi domin gudanar da ibada. Hamad zafin da zuciyar shi ke masa ya fi gaban tunani. Ya rasa ta ina zai bullo wa Zahara ya shaida mata shine wanda ya mata fyaɗe. Tsoron ta tsane shi yake ji, shi yasa damuwar ta yi masa yawa. Haka suka kwana kowa a ɗakin shi. Hamad yadda ya ga rana haka ya ga dare ba tare da ya rintsa ba. Gari na waye waye wanka ya kimtsa sannan ya fice a gidan ba tare da ya mata sallama ba. Ya nufi gurin Jamil dan ya zo ya warware masa damuwarsa. Jamil sosai yi mamakin ganin Hamad a daidai wannan lokaci don zaton shi ma ko Zaharan ce ba lafiya. Bayan sun samu guri sun zauna ne Jamil ya kai duban sagon Hamad ya ce a sanye, "Me ke faruwa ne abokina?" Jajayen idanuwan shi ya dago ya dubi Jamil din sannan ya fesar da iska ya ce a raunane, "Kaftin, na rasa ta ya zan sanar da Zahra barnar da na yi mata a baya. Kullum cikin tsinewa soja mai ulcer take, ina tsoron ranar da tsinuwarta za ta bi ni. So nake in nemi yafiyarta amma na rasa ta ya zan bullo mata ta fahimce ni." Ya karasa maganar kamar zai yi kuka. Shiru ne ya biyo baya na yan daƙiƙu kamun Jamil ya nisa ya ce, "Kuskure dai ya riga ya faru. Zahra kuma tabbas ba za ta manta komai ba, sai dai mu yi addu'ar Allah ya kawo mana abin da sauƙi." A sanye Hamad ya amsa da amin. "Yanzu mu yi breakfast sai ka je ka same ta ka faɗa mata komai, saboda zuwa da ni zai ƙara dagula abin saboda za ta ga abin kamar tonon asiri." Jamil ya faɗi yana kallon Hamad ɗin. Haka suka yi breakfast ɗin gaba ɗaya jikin Hamad ɗin ba kwari. Ya nufi gida zuciyar shi cike da tsoro da zulumin mai faɗar gaskiyar tashi za ta janyo masa. Zara ko tun da ya bata ma san baya gidan ba, tana ɗaki tana shirga baccinta. Shi yasa ko da ya dawo gidan bai ji motsin ta a falon ba. Ɗakin ta ya wuce kai tsaye, can ya hange ta kwance tsakiyar gado ta kuɗin da ne da bargo tana baccin ta hankali kwance. A hankali ya taka ya isa kan gadon. Zama ya kure ta da ido gaba ɗaya nauyi da kunyar ta yake ji. A hankali ya sa hannu ya janye bargon da ke jikinta. A zabure ta miƙe tana riƙo bargon. Kukan shagwaba ta sa mishi gami da faɗawa jikin shi ta ce, "Kai yaya, bacci fa nake yi kuma sanyi nake ji, shine zaka buɗe ni?" Sai maganar cikin shirin kuka. Murmushi yayi sannan ya kwantar da ita akan gadon ya bi bayan ta ya mata rumfa da faffaɗan ƙirjin shi ya ce yana kallon idon ta, "Zahara ta iyayen rigima. To a yi haƙuri, yayanki ya zo ku yi wata magana mai muhimmanci ne shi yasa ya tashe ki. Amma kamin nan maza ki je ki yi wanka ki kimtsa ki yi breakfast, gashi can na ga momi ta aiko, sai ki same ni a ɗaki na, kin ji ko?" Ya faɗi yana jan dogon hancinta. Murmushi ta yi sannan ta ce, "To yaya, yanzu kuwa zan yi duk abin da ka ce." Da gani ta faɗi tana ɗan ture shi. Daga ta yi ta sauko ta shige toilet, shi kuma ya miƙe ya fice daga ɗakin zuwa nashi, zuciyar shi fal tsoro da firgici. Zahara cikin gaggawa ta kammala komai da yayin nata ya ce ta yi, sannan ta nufi ɗakin nashi har da ɗan gudunta don ta kosa ta ji maganar da za su yi. Da sallamar ta ta shiga ɗakin yana kwance a kan gado. Ya yi rigingine yana kallon silin. Shigowar ta ce ta sa ya maido idonsa kanta.
Yaya, gani to na gama, ta faɗi tana ƙoƙarin zama a gefen gadon. Hannu ya mika mata alamar ta zo gun shi, ba musu ta isa kusa da shi ta kama hannun nasa ya ja ta jikinsa. Murgina ta yi ta koma ƙasansa, shi kuma ya mata rumfa. Cikin dauriya ya ce, Zahara, ni mai laifi ne a gare ki, hasali ma ni ne wanda ya ruguza rayuwarki a baya. Zahara, in baki gafarce ni ba Zahara, ina cikin damuwa. Ya karasa maganar hawaye na bin idonsa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.